Leshi gami da shadda mata ku sanya ku ba da nairori aure ake na kairori ba ma biɗa na sharrori.
Ina mata 'yan ƙwalisa, ina 'yan gayin nan, ina nufin manyan mata jigajigai masu taƙama da ado na jiki da kuma na gida. Albishirinku, ina mai gabatar muku da Khadija Candy Store. A Khadija Candy Store, muna da kayayyakin gyaran ɗaki, kama daga zanin gado, labulaye, kafet-kafet da dai duk wani nau'in kayan gyara na ɗaki. Idan aka zo ɓangaren kicin kuwa, wannan ba magana. Muna da filasai na abinci da na shayi nau'ikan zamani, ga kayan electronics sai wanda kuka zaɓa. Muna da kofuna samfurin na 'yan gayu, akwai kwanukan cin abinci har ma da cokula. Kai, Khadija Candy bata tsaya a nan ba, tana haɗa lefe ga duk wanda yake shirin aure. Wani abun ma dai sai in kun gani. Ko dai ku tuntuɓe ta akan lambar waya 080 36 12 66 60. Wadda bata siyayya a Khadija Candy Store ba, bata sai ingantattun kaya ba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Miji Goma, kashi na uku. Ƙalau kuwa, uwar me kika ajiye da zaki ɗauka? Yasmin ta ce ba dai uwata ba. Mamaki ya kama Maryam ta ce zagin ki ne? To na zage ki dan uwarki da ubanki. Na fi ki rashin kunya fa. A fagen nan ke jika ta ce ba ‘yata ba. Fita ko in kikkifa miki mari. Yasmin ta fita tana kurara ihu kamar wadda aka cire wa ido. Maryam ta fara kwashe kayan abinci na gararta tana kaiwa ɗaki. Har ta gama Yasmin bata fasa ihu ba. Gogo kuma bata fito ta ce komai ba. Tana zaune sai ga kiran Nazifi. Tana ɗaga ya ce amma Maryam sai da na faɗa miki babu ruwanki da yarinyar nan ko? Akan me zaki dakar musu ya? Ta yi tsaki ta kashe wayar. Saboda ba ta da lokacin ma tsayawa ta faɗa masa bata kai ga dukanta ba. Abu ɗaya da ta sani shine auren nan ba mai yiwuwa ba ne. Dole a kira ta da ƙaramar bazawara. Don ko miji bai isa ya saka ta ciwon kai ba, ballantana kuma uwarsa da wata ‘yar tsakuwar jikarta. Ya yi ta kira bata ɗaga ba, hakan ya sa ya taho gidan. Don kukan da ya ji Yasmin ɗin tana kurma a waya da yadda Gogo take ta masifa ya tada hankalinsa ƙwarai. Yana shigowa gidan ya shiga ɗakin Gogo. Da yake Maryam ta ji sallamarsa sai ta tashi ta fito, ta je ta raɓe tana sauraron su. Gogo tana ta tsara masa saranta kamar a gabanta akai. Sai da ta ji ya ce ki yi haƙuri don Allah Gogo, bara in je in same ta. Sannan ta yi ta shige ɗakinta. Ta haɗe rai tana jiran ta ga ta inda zai fara. Ya shigo da sallama, ransa a ɓace yake da abin da ta yi. Amma sai ya kasa kataɓus saboda yana son Maryam. Ya zauna a sanye ce Maryam, da Allah ki rufa mu asiri, ki fita daga harkar yarinyar nan. Ta ce in fita daga harkar ta fa ka ce, kamar dai wata sa'a ta? Yarinyar da a haihuwar kaji na haife ta, amma tana yunƙurin zagi na? Ya katse ta da faɗin to kin jima yunƙuri kika ce, ba wai ta zage ki ba ne. Akan me zaki dakar musu ya? To shi yunƙurin ba raini ba ne? Ai wallahi idan ta zage ni sai bakinta yayi jini. Kuma ni fa ban dake ta ba, sharri ne kawai take son ta kulla min. Kuma sai dai ya ƙare a kanku. Dan yau zan bar muku gidan nan. Yayi murmushi ya ce a haba dai, da wasa kike yi, babu inda zaki tafi ki banni. Wallahi Nazifi da gaske nake. Ba zan iya ba, bari ma in faɗa maka gaskiya. Inda na san haka zan samu a gidanka da ban aure ka ba. A ce daga aure sai sa ni ɓacin rai kake yi? To ki yi haƙuri don Allah, komai zai daidaita insha Allah. Kuma ke ma fa har da laifinki. Kin ƙi kwantar da hankalinki ne. Yau da wuri zan shigo mu sha shagalin mu amaryata. Ta taɓe baki dan ba ta da lokacin ɓata wajen nuna masa dole yau za ta tafi gida. Kin yi girki? Na aiko da cefane. Za ki iya mata nata tuwon yau ko sai gobe? Kin ga cikinta ita kaɗai ne, ko kaɗan ne kin ji sweetie. Takaici ya kama ta, ta kwanta tana cewa dan Allah ka tafi harkarka. Shi ma ya kwanta kusa da ita yana cewa ba zan tafi ba. Kin ga ki yi haƙuri ki tashi mu shiga kicin ɗin tare sai in taya ki. Wallahi Nazifi ba zan yi tuwon nan ba. Zai yi magana suka ji Gogo na kwala masa kira. Ya tashi ya fita jiki a mace. Gogo ta ce Nazifi, tun da ka zaɓi matarka ta huta ni na wahala, to mu je ka koya min yadda ake kunna gas ɗin sai in ɗora. Ya ce haba Gogo, za ta yi mana. Dafa abin ba yadda kike tunani ba ne. Kin san Maryam tana da aljanu, shi yasa wani abin sai an yi mata uzuri. Allah ya sa tsamiya ce a kanta. Wa za ta faɗa aljanu? Ni da nake da guda 70 a kaina na gado. Zaman gidan nan fa idan ba zai yiwu ba, to tun wuri ka faɗa min na koma inda na fito. Inda za ta koma ɗin, tabbas da zai ji daɗin haka.
Amma ba zai iya nuna mata yana son ta tafi ba. Da haka ya ce, ki yi haƙuri gogo, bari na samo miki tuwon, gobe sai ta dafa miki. Bai jira cewa ta ba ya fita daga gidan, ya siyo mata tuwon ya kawo, ya koma kasuwarsa, ba tare da ya sake shiga ɗakin Maryam ba. Can da magariba Maryam tana kan sallaya da ta idar da sallah, ta jiyo hayaniyar gogo tana faɗin, wallahi Yasmin idan fitina zaki min sai ki bar gidan nan. Ga tuwo ki ce sai kin yi girki, alhalin ba iya kunna gas ɗin kika yi ba. Yasmin ta ce, wallahi na ga yadda ake kunnawa, idan na kunna sai ki dafa min indomi dan Allah, idan kuma so kike na kwana da yunwa kenan. Gogo ta ce, rufa min asiri na mutu babu haƙƙin kowa a kaina, ungo siyo a shana, don wannan matar ƙila ɓoye ta tai. Maryam ta kufula, sanda ta fito Yasmin har ta fice. Tana dosar kicin ɗin ta fara jiyo ƙarar gas ɗin shu alamar ta kunna shi, kuma wai ta tafi siyo ashana. A ranta ta ayyana lallai dole ne ta bar gidan nan, dan bata shirya mutuwa ba. Ta kashe gas ɗin ta fito, ta ja ta tsaya a ƙofar kicin ɗin. Sai ga Yasmin ta dawo da saurinta, ta yi tiris ganin Maryam a ƙofar kicin. Ta haɗe rai ta shiga ɗaki. Sai ga Gogo ta fito tana gyara ɗaurin zaninta. Maryam ta ɗauke kai kamar bata ganta ba. Gogo ta ce, baiwa Allah zaki iya bamu waje ko? Gogo, ba zai yiwu a kunna gas yanzu ba. Ya kamata ku fara sanin yadda abin yake kafin ku fara amfani da shi. Wallahi yanzu idan aka kunna gas ɗin gobara ce za ta tashi, gagaruma ma kuwa. Don haka ko za a kunna shi yau, dole sai warin iska nan ta fita ya baje. Ta kuma cewa, ke Yasmin, daga yau kake sake gwada kunna gas ko a wani wajen, ba haka ake yi ba. Gogo ta tafi ɗaki tana cewa, o, ni kan Nazifuwa ya auro ne. Yau ne za a faɗa zamani. An hana ni abinci kuma an hana ni dafawa. Ba laifinki ba ne. Maryam ta ce, a'a gogo, ku zo ku kunna. Sai dai na ce Allah ya ji kanku. Dan ni yanzu zan bar muku gidan ma. Daga haka ta shige ɗaki ta ɗauki akwatinta ta sa wayarta a jaka hannu ta fice. Gogo ta bi ta da kallon mamaki, sai kuma jikinta ya sanyi. Ita dai bata ga abin da aka yi ba da zai sa ta yi yaji. Daga kunna gas? Allah ya kyauta, ta faɗi tana shigewa ɗakinta. A ɓangaren Maryam koran ta fes ta ƙarasa gida. Duk da tana ɗan fargaba abin da baba zai ce. Faɗa ne ta saba da shi musamman ta wajen shi. Kuma shi baba yana da wani hali wanda yake burge ta. Idan ya maka faɗa da nasiha akan abu, ka ƙi yarda ko ka ƙi dainawa, shi kenan sai ya ce ka fi ƙarfinsa, ya zare hannu a tafiyarka. San ba zai takura maka kai dole ba, shi yasa take ganin ba zai takura sai ta koma gidan Nazifi ba. A aiko da baban ta fara cin karo. A ƙofar gida ta same shi suna tattaunawa da wani maƙocinsu. Dama gaida manyan unguwa ba ɗabi'a ta bace, da haka kanta tsaye ta wuce ta shiga gidan. Baba da ya gane ta sai da gabansa ya faɗi, ya bi ta da kallo. Tana shiga da sallama uwan ta tare ta ta rungume ta tana faɗin, sannu da zuwa. Maza shige ɗaki, ai ba neman kai muke yi da ke ba. Ta yi magana tana jin akwatinta zuwa ɗaki. Maryam ta shiga ta aje hijabinta ta kwanta a gado. Wani ta shiga tana cewa, kuma Nazifin yana kallo kika taho? Ta ce, a'a baya nan, sai dai ya ɗaya ga wayan. Wani za ta yi magana suka ji sallamar baba. Ya ɗaga labulen ɗaki yana cewa, wace ta shigo yanzu nan kamar Maryam? Wani ta ce, ita ce, zama ya ƙi daɗi. Tun a daren da aka kai ta suke ƙunsa mata baƙin ciki ba hutawa. Baba ya ce, ban gane zama ya ƙi daɗi ba. Kin manta kwana 2 ne da kai ta gidan mijin? Da har za ta kwaso ƙafa ta dawo, ta shimfiɗa miki ƙaryayyaki ki yadda? Ke tashi ki fice ki koma gidanki. Wani ta rabka salati har da tafa hannu kafin ta ce, wallahi malam irin ku ne masu siyar da yarsa a gidan aure. Ta yi ta bauta da sunan zaman aure. Ai aƙalla ka tsaya ka ji me ya dawo da ita tukunna ko? Kamun ka kore ta. Ya ce, wani irin rashin haƙuri ne zai sa ta dawo gida kwana 2 da aure? Nan ta shiga tsara masa ƙarya kashi-kashi. Har da cewa yau ɗin magogon hammarinta ta yi kuma a gaban shi amma bai ce komai ba. Gashi kullum sai ta yi mata tuwo. Ga jikarta tana zaginta. Baba ya shiru yana nazari kafin ya ce, uwa ne, duk da haka wannan bai kai ta taho gida ba. Kowa ya ce ai ta yi, sai wani ya je ya sasanta. Yanzu idan aka fahimci ta zo gida mai duniya za ta ce. Uwani ta ce, ita fa rayuwa in dai zaka biyo wa duniya, to zaka kare ne a wahale. Ina ruwanka da duniya ko mutanen cikinta? Yadda za su yi suka don ta dawo, haka za su yi idan miji da uwarsa sun kasara ta. Tsaki baba kawai dan baya iya doguwar ja'in ja ya fice daga gidan. Uwani ta ce, Maryam dole fa ki buɗe baki ki kwata wa kanki yanci. Idan ko ba haka ba wallahi kwasar ki zai yi maida ki. Ƙarama da ke da ƙuruce ki ƙare a wahala da uwar miji? Duk yadda za a ki ce ba za ki koma ba. Kar ki sake ki sare. Dan auren kwana 2 menene marabarki da budurwa? Yanzu wani saurayin zai aure ki wanda ya fi shi komai. Allah sa dai bai ɗora miki idda ba. Ta Ta tsare ta da idanu tana jiran amsarta. Maryam ta ce, sai dai kar a kuma. Wani ta ce, ya cuce ki, Allah ya saka miki. Nazifi ko yana koma gida ya tarar da an karo ƙofar ɗakin Maryam. Gashi dai ba lokacin sanyi ba ne, balantana ya ce shi ya sa ta rufe. Sai ya raya a ransa ko bacci ta yi da wuri. Duk da sai yanzu ake kiraye-kirayen sallar isha. Ya fara shiga ɗakin Gwaggo da sallama, ta amsa, ya shiga ya zauna yana yi mata sannu. Ta ce, ni kam Nazifi mataka wace iri ce? Daga magana akan kunna gas shi kenan sai ta haɗa kaya ta bar gida? Gabansa ya faɗi, ya ce, ta bar gida kuma? Gwaggo ta ce, ka ga Nazifi, ni kan zan bar gidan nan. Na tabbatar Aduwa bai saka ‘yan haya a gidansa ba, ka taimaka kai masa magana na koma. Idan na mutu ni kaɗai shi kenan. Ko na kumbura babu wanda ya sani. Duk tsiya dai kafin na fashe, na ishi duniya da wari, wani zai shigo ya ganni. Nazifi ya ce, haba Gwaggo, wannan wace irin magana kike yi? Ta ce, kaga ka je ka dawo da matarka, gobe zan bar gidan nan. Yanzu ma dan dare yayi ne, ka faɗa mata ta yi haƙuri, ni ba baƙuwar zafi ba ce. Nazifi ya tashi ya fita jiki a mace. A ƙofar gida ya tsaya ya kira lambar Maryam. Ta ɗaga. Ya ce, Maryam kina ina? Gidanmu mana. Dan Allah me yasa zaki min haka? Me ya zafi? Tsaki kawai ta ja ta kashe wayar. Ya bi wayar da kallon mamaki. Bai zaton da gaske za ta iya yin yaji a kwana 2 da aurensu ba. Ya mai da waya aljihu yana kama hanyar gidansu. Yana ƙarasawa yayanta Sunusi ya zo shiga gidan. Suka gaisa yana ce masa, ya Maryam ɗin? Ko wani abin zaka karɓar mata? Nazifi ya yaƙe ya ce, ai tana ciki ma, zuwa ne mu tafi. Sunusi ya zaro ido ya ce, kamar ya tana ciki? Uban me ta zo yi? Sai Nazifi ya fara kame kame kafin ya ce, ba wata matsala ba ce, za mu sasanta. Sunusi ya shiga gidan ransa a ɓace, ya fara ƙwala Maryam kira. Ta tashi zaune tana harare-harare. Wanda ta fito daga banɗaki ta ajiye buta a fusace, ta ce, to Allah ya dawo da kai. Lafiya kake mata kiran mafarauta? Uwar me ta kashe maka? Ya ce, yanzu na ga mijinta a ƙofar gida. Wai babu mu uban me ya dawo da ita gida tun yau. Ta yi masa da kuwa ta ce, ubanka ne, kuma wa ya sako ka a wannan rigima? Da mamaki ya ce, rigima fa kika ce? Lallai, kenan nufin ki waje zaki bata ta zauna? Ke Maryam! Ya ƙarasa yana shiga ɗakin. Kamar zai dake ta ce, uban me ya haɗa ku da shi? Da har kika kwaso jiki ka dawo. Ta yi banza da shi, tana wani turo baki. Ya ce, ai dama na san zaki wuya ki zauna wallahi. Idan na ce da motsi akan ki sai a ce wai ba haka ba. To gashi dai an fara gani. Sai ki wuce, gashi can yana jiran ki a ƙofar gida. Wani ta ce, kai Sunu suka kiyaye ni fa. Ka fita daga idona na rufe. Ina ruwanka da zancen nan wai? To Allah ya kyauta. Ya faɗi sannan ya shige ɗakinsa. Wani ta sa hijabi ta fita, ta samu Nazifi a tsaye yana jira. Ya tsuguna ya gaishe ta, sannan ta ce, ka shigo daga ciki. Magana ai ta wuce ƙofar gida. Ya bi bayanta yana sinne kai ƙasa irin na surukai. A tsakar gida ta shimfiɗa tabarma ya zauna. Sannan ta shiga ɗaki ta ce wa Maryam, ki fito. Kuma saura ya miki kallon soyayya ki haƙura. Shi fa aure irin wannan da ya fara da matsala, wallahi matsalar nan ba ta taɓa ƙarewa. Sai dai ta girmama. Ki tsufa a haka kina shakar baƙin ciki. Idan kuma kin ji kin gani to sai ki bi shi gashi nan. Maryam ta tashi ta fito. Suka zauna aka ƙara gaisa, Uwani ta fara magana. Nazifi ka bani mamaki. Ka yi mana bazata. Ashe kai uwarka ka auro wa ‘yata? Baka yi bayani ba? Ta ya za ku rufar mata da bauta ba ta da hutu ta ko'ina? Ka ga a gidan nan ma da na saka Maryam aiki gara na yi, saboda ba na so ta wahala. A gaskiya wannan zama naku ba mai yiwuwa ba ne. Tunda abin har ya kai ta fara dukanta, to kawai ka sake ta kowa ma ya huta. Tun ba ku fara tara zuri'a ba. Gabansa ya faɗi, ya ce, duka kuma? Maryam gwaggwance ta da keki? Ta ɓata rai ta kau da kai gefe. Wani ta ce, to ƙarya za ta yi mana kenan? Ya ce, a'a, kawai dai na yi mamaki ne, saboda ita gwaggon bata ce min an yi haka ba. Ta taɓe baki ta ce, dama mutum zai yi ne ya ce maka yayi? Nazifi don Allah salin alin ka furta mata kalmar saki, ba sai ka wahalar da shari'a ba. Ya ce, haba umma, wannan ai ƙaramin matsala ce wacce za a iya magance ta. Abin duk bai kai na rabuwa ba. Ta ce, ban ga alama ba. Uwarka ce fa, ba za ka taɓa canza ta ba. Don haka ita ya kamata ka zaɓa ba matarka ba. Yanzu idan ta kwashe maka albarka kana ganin zan bar ‘yata ta ci gaba da zama da kai ne da rashin albarkar uwa? A'a, ba zai yiwu ba. Ka rabu da ita kawai shine maslaha. Nazifi ya ce, a yi haƙuri dai don Allah. In dai baba ta ce ta ce ma gobe za ta bar gidan. Shikenan babu wani abu da zai sake tasowa kuma insha Allah. Wani ta ce, to ai ga ta nan, idan za ta koma shikenan. Ta tashi ta shige ɗaki. Ya kalli Maryam ya ce, haba Maryam, yanzu wannan har ya kai ki taho gida?
Wannan 'yan matsalar da za mu daidaita a tsakaninmu. Ta ce, kai kake mata kallon ƙaramar matsala, ni kan babba ce a wajena. Wannan ma ai abin kunya ne a ce har kin yaji. Ki rufa mana asiri ki zo mu koma. Abin kunya ya wuce na uwa ta zo ta zauna a gidan yara? Magana ta dake shi sosai. Ya ji haushi, amma da ke ce, to ki tashi mu tafi. Nazifi, wai da wani yare zan maka bayani ne? Aka ce maka wannan auren ba mai yiwuwa ba ne, don haka ka sallame ni kawai. Wai ba dai gogo ba ce? Za ta tafi ai, na faɗa miki kuma. Ni ko ta tafi ma na fasa auren. Ka sallame ni idan har kana son zaman lafiya. Shikenan, bara in tafi. Zuwa gobe idan kika huce na da mai magana. Babu wata hucewa da zan yi. Za dai ka ɓata kanka lokaci ne kawai. Shi dai ya fice daga gidan yana jiransa babu daɗi. A hanya ya tsaya ya siya gogo tuwo ya tafi da shi gidan. Ya miƙa mata ya zauna ya yi shiru. Ta ce, Nazifi, ko daga gidan nasu kake? Ya ce, daga can nake. Ya kuka yi to? Wallahi ita da baba ta san ki fahimta ta. Wai zancen ma na sake ta suke yi. Gogo ta ce, la ilaha illallahu, saki kuma? Kuma duk saboda ni? Kaga ta yana haɗa kayana in bar maka gidanka yau ɗin nan. Baka ba ta haƙuri ka faɗa mata ni ba baƙuwar zafi ba ce? Ya ce, na faɗa mata zaki tafi tunda haka ta zaɓa, amma duk da haka zancen rabuwa take yi. To Allah ya kyauta. Ganin ta janyo tsohuwar akwatinta ta fara haɗa kayanta jikinsa ya sanyi, kamar an zare masa laka. Zuciyarsa kuma ta ƙara kumbura. Sai a sannan ne yake ganin Maryam da uwarta fa sun ci mutuncinsa. Ya tuna kima da daraja irin ta uwa, ya tuno goyon ciki, haihuwa har zuwa shayarwa da reno, ga kula da tarbiyya da karatunsa. Gogo ba ta gajiyawa. Anya ko idan ya zaɓi ra'ayin wata mace wacce suka haɗu rana tsaka ya wofinta da mahaifiyarsa zai gama da duniya lafiya? Sai ya ji haushinta ya kama shi, har ya ji gare ya zaɓi rayuwa babu auren akan ya zama sila ɓacin ranta. Ya matsa kusa da ita, ya mai da kayan ya zuge akwatin, ya matsa gefe, sai ya sunkuya da kai. Gogo ta kafe shi da kallo, ya ce, Gogo, babu inda za ki je. Ke uwata ce, kuma ba a canza uwa, amma ana canza mata. Babu macen da za ta raba ni da ke dare ɗaya. Zan yi rayuwa babu auren ma gaba ɗaya, matuƙar ina tare da albarkaki. Ita ma sai jikinta ya sanyi, ta ce, Nazifa, ba zai yi ka ƙi aure ba saboda ni. Wallahi so ne yasa na zaɓi zama a kusa da kai. Ka sani duk cikinku na fi son ka. Ba zan so abin da zai takura rayuwarka ba. Saboda haka gara in tafi ɗin kawai, tunda haka ta zaɓa. Ya ce, wallahi gogo ba za ki tafi ba. In dai ba za ta zauna da ke a gidan nan ba, to tabbas zan haƙura na sake ta kamar yadda ta ce. Gogo ta ce, a'a, kar ma ka fara. Ba zai faru ba ma. Tun da ka ce sai na zauna, to zan kwashe kayana daga kicin ɗinta, sannan zan dinga girki na a murhu. Idan ta ga dama ko gaishe ni ma kar ta yi, tunda ba zama na take ba. In dai hakan ya yi mata shi kenan. Ya ce, wallahi da na san haka Maryam take, da ba zan fara aurenta ba gogo. A'a, ka daina yi wa kanka baki. Ai idan ka lura har da ƙuruciya ma da rawa kai irin na yaran zamani. Allah dai ya kyauta. Amin, ki ci tuwon. To kai me ka ci? Tunkunan da na sha a kasuwa. Da siga tsokana ta ce, kai dai sunanka ango ba ango ba. To ko ‘yar taliyan nan zaka dafa mana? Ka ga Yasmin tuwon rana ma da ka siyo bata ci ba. Ka ganta ta yi lakur ko motsin kirki ba ta iya saboda yunwa. Ba mu iya kunna gas ɗin ba. Kuma matarka ce ta ce wai za mu babbake. Na ce to mu bashi, tunda ba mu san kalar kaifin bakinta ba. Ran saɓace ce, kamar ya za ku babbake? Ta kwashe labarin yadda aka yi da Yasmin ɗin ta zo kunna gas ɗin ta faɗa masa. Ya ce, tab, ai kuwa da kun babbake ɗin. Gaskiya kar yarinyar nan ta ƙara gwada irin wannan tsautsayin. Nawa take da za ta ce za ta yi girki? Ya tashi ya shiga kicin ɗin, sai bai ga kayan abinci ba. Ya koma ɗaki, na ma bai gani ba. Saboda Maryam a cikin sif ta loda su, ta kuma rufe ta zare mukullin ta tafi da shi. Abin ya bashi mamaki, kamar ya kira ta ya tambaye ta, sai kuma ya ga ai ba shi ya siyo ba, dama garar ta ce. Don haka ya fita ya siyo taliya ya dafa musu. Suna ci suna hira cike da nishaɗi kamar suna gidansu na da. Ƙarfe 9 ya mata sallama ya tafi ya kwanta, sai dai ya kasa bacci. Ya shiga tunanin yadda rayuwar aurensa ta fara da ƙalubale. Yana son Maryam sosai, har zuciyarsa yake son ƙare rayuwarsa da ita. Sai dai ya fara tunanin ita ba son shi take ba, tunda har wannan 'yar matsalar za ta saka ta ce ya sake ta. Wajen 10:30 ya kira ta a waya, har sau uku amma bata ɗaga ba. Ya kunna data ya ganta online. Kamar ya yi mata magana sai ya fasa. Ya ajiye waya yana jiran gobe ta yi, ya je ya je da za su kaya da ita. Dan shi dai bai shirya rabuwa da ita ba.
A ɓangaren Maryam kuwa, bayan tafiyar Nazifi, wani ta sa ta a gaba da ziga, tana nuna mata ya zama dole ta haƙura da auren nan, in dai har tana son kanta da arziki. Tana ta nuna mata mutuwar aure ba komai ba ce, balantana ita da bata haihu ba ma, nan da nan wani da ya fi shi zai fito ya aure ta. Ta nuna mata da ka yi rayuwar aure cikin kunci da rashin ‘yanci, gara a ce ka ƙi zaman auren ma, ai ka san kana da cikakken ‘yancinka. Shi ko baba bai sake bi ta kanta ba, ya zuba ido ya ga iya gudun ruwansu. Tsaf ta kwashe karatun da aka biya mata, don haka har ta fara jin tsanan Nazifi shi da auren nasa duka. Ta kuma saka a ranta ba za ta koma ba, dole ya sake ta. Shi yasa tana kallon kiransa ma ta ƙi ɗagawa. Lafiya ƙalau ta share baccinta, sai ta ji kamar dama ba aure ta yi ba, unguwa kawai ta je ta kwana 2 ta dawo gidan babata mai ƙaunarta. Amma dai wannan gurɓataccen tunani ne. Duk wanda zai sa ya mace wannan tunanin na cewar mutuwar aure ba komai ba ne za ta samu wani namijin, to tsakani da Allah ya cuce ta. Mutuwar aure ai masifa ce, ko Ubangiji ma ya faɗi girman masifarta. To Allah ya sa Maryam ta gane kafin lokaci ya ƙure mata. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.